السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da abin da ya kamata a yi shimfiɗa da shi a matsayin gabatarwa, limamin wannan masallaci mai albarka Malam Muhammadu Nasir ya riga ya yi. Kuma kamar yadda aka ji, matashiyar tattaunawar tamu ko lakcar tamu shine maraba da Ramadan. To a madadin in tsatsakuro waɗansu abubuwa daga mabambantan waje, sai na ci karo da wani littafi wanda dan wannan abu aka rubuta shi, risala mai suna Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ma'ana sifar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da azumi a cikin watan Ramadan, wanda waɗansu manyan malamai guda biyu suka yi haɗaka wajen wallafawa. Na farko shine Salim ibn Abd al-Hilali da kuma Ali Hassan Ali Abdulhamid. Wannan littafi duk wani abu da mai azumi tun daga farkon watan har zuwa ƙarshensa yake buƙata na ibada da hukunce-hukunce an tattauna a cikinsa. To duk da lakca ce ba wai karatu ba ne na littafi, ballantana mu ce za mu bi baki da baki. Abinda kawai za mu shi ne ɗaukar anawin, subheading na littafin, abu kaza, abu kaza, abu kaza, mai tsokaci a kansa. Duk da ko hakan muka yi ba za mu yi da wannan littafi ba, to amma dai akalla dukkan wanda ya saurara insha Allah zai zama ya samu wani ɗan guzuri, kuma an ɗan haskaka masa hanya, sauran kuma sai a ci gaba da bibitar malamai. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jan gora.
Amin.
Abu ɗaya kaɗai na tsallake a farkon littafin bayan muƙaddima, sai abin da ya kira shi da suna fadlus fada'il siyam, falaloli na azumi. To ni a fahimta ta da gani na, da ba da shi ya kamata ya fara ba. Abin da ya ambata na biyu shi ya fi kamata ya zama na farko, shine fadlu shahari Ramadan, falalar shi kansa watan Ramadana ɗin. Watan Ramadan kamar yadda muka sani shine wata na tara cikin watannin musulunci. Idan ka ɗauko lissafi daga Al-Muharram za ka tike da Ramadan, za ka ga shine wata na tara. Kalmar Ramadan a larabci daga fa'alan ne. Akwai abin da ake kira da alwazan, an gane ko? Al-mizanu as-sarfi, ma'auni na sarfu. Ga wanda yake nazari cikin abin da ya shafi yaren larabci ya fahimci me nake nufi. Da haka kalmar Ramadan tana hawa wazanin fa'alan ne, kamar gabban, kamar atashan, kamar jaw'an, kamar na'asan, ala wazani fa'alan. Dukkanin kalmar da ta zo ala wazani fa'alan a larabci tana nufin sifa, sifa ce. An gane ko? Misali da nace gababan mai fushi, kaga sifa ce. Aqashan mai jin kishirwa sifa ce. Jaw'an mai jin yunwa sifa ce. To faqis ala zalika. Kalmar Ramadan har ila yau.
An samo ta ne daga ar-ramdu, wanda kalmar ramdu tana nufin zafi. An gane ko?
Na'am.
Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul awwabina hina tarmidul fisal. Sallar bayi masu komawa ga Allah lokacin da ‘yan jirajiran shanu suka fara jin zafin ƙasa. Za ka ga idan makiyayi yana kiwon shanu, idan hantsi ya take rana ta fara zafi, za ka ga ƙananan ‘yan maraƙai ɗaukar su ake yi, saboda rana ta fara musu zafi, ba za su iya taka ƙasa ba.
Na'am.
To wannan lokaci lokaci ne mai matuƙar muhimmanci, ana yin sallah a cikinsa, ita ce sallar walaha. To shine annabi ya ce salatul awwabina, sallar bayi masu komawa ga Allah, hina tarmidul fisal, lokacin da ƴan maraƙai suke jin zafin ƙasa. Da aka kalmar tarmid daga ar-ramdu shine al-ihtiraq, ƙuna, zafi. Me yasa larabawa suka kira Ramadan da Ramadan? Saboda wata ne wanda yana zuwa a lokacin zafi. Kamar kai ne da Hausa kawai ka ce watan zafi.
Na'am.
Duk da cewa duniya tana canjawa, wani lokaci zaka ga an fara azumi da sanyi, wani lokaci ya zo da damuna, amma dai mafi yawanci azumi yana zuwa ne a zafi. Wannan shine asali.
Na'am.
Kalmar Ramadan ko sunan watan Ramadan tun gabanin saukar Qur'ani haka ake kiransa. Manzo Allah ya zo ya tarar da Larabawa da watanninsu 12 da sunayensu. Ramadan yana daga ciki. Kuma musulunci ya zo ya karɓi sunan da suke gaya wa watan, shi ma ya kira shi da shi, bai canja ba. Ubangiji ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa dan ya zama shiriya ga mutane da kuma bayani na shiriya din da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. To a nan cewa an saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadana kaɗai ya isa ya nuna maka watan yana da daraja. Yanzu ba mu je magana tukuna an ce ai azumi a cikinsa ko ba a ce ba, a'a, an saukar da Qur'ani a cikinsa. Ma'ana duk sauran watanni irin saukar da aka yi wa Qur'ani a Ramadan su ba a yi musu ba. To a nan mai tambaya zai iya tambaya, wace iriyar sauka? Shin ana nufin lokacin da annabi yake raye ba a taɓa saukar da Qur'ani a Sha'aban, a Zulqa'ada, a Zulhajji, a Shawwal, a Rajab ba, kawai a Ramadan ake saukarwa? Ba haka ake nufi ba. Shi Qur'ani ba sauka ɗaya yake da ita ba. Qur'ani yana da sauka iri-iri guda uku. Sauka ta farko daga al'arshin Ubangiji zuwa Lauhil Mahfuz. Ba wanda ya san yadda aka yi wannan sauka, Allah kaɗai shi ya san yadda ya kayansa. Ubangiji dai ya ce Qur'ani yana Lauhil Mahfuz, bal huwa Qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. To daga nan ne halitta suka fara sanin Qur'ani, wanda ya fara sanin Qur'ani shine mala'ika Jibrilu, domin shi aka tura ya je ya ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz ɗin kuma ya ciyo gaba da shi. To shi ma ba duniya ya kawo shi ba, sai ya kawo shi sama ta ɗaya. Shi Lauhil Mahfuz a sama ta bakwai yake. To sai aka sa Qur'ani, mala'ika Jibril ya ɗauko Qur'ani daga sama ta bakwai a Lauhil Mahfuz ya kawo shi sama ta ɗaya, ya aje shi a wani ɗaki da ake kira da Baitul Izza ko Baitul Ma'mur, wanda Allah ya ce wa turi wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Baitul ma'mur shine Baitul Izza, shine Ka'batul Mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɗaki ne saitin inda Ka'aba take a duniya shi kuma yake a sama, daidai da daidai aka shata aka gina su. Yadda mutane a duniya suke dawafi ga Ka'aba ba sa yankewa, to shi kuma can mala'iku ne suke kewaya shi. Shi yasa malamai suke ce da shi Ka'abatul Mala'ika, wannan kuma Ka'abatu Bani Adam.
Ba da lada.
To nan aka ɗauko Ƙur'ani aka aje, zango na biyu kenan, sauka ta biyu. To wannan saukar ita ake magana da an yi a watan Ramadan. Kuma ita wannan saukar kamar saukar angulu ce, gaba ɗaya aka ɗauko Ƙur'anin can cakat aka zo aka aje shi. Kuma ita wannan saukar ita ce wacce wanda yake nazari game da ayoyin Alƙur'ani dangane da saukar da Ƙur'ani zai ga ana bambanta salo na magana. Wani waje Allah ya ce nazzala, wani waje ya ce anzala. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. Nazzala ya saukar da shi a hankali a hankali, amma anzala ya saukar da shi gaba ɗaya. Shi yasa ku kalli ayar da ta ce an saukar da Qur'ani a Ramadana, bata ce nazzala ba.
Inna anzalnahu, sai ta yi amfani da anzala, mu muka saukar da shi ɗungurungun. An gane ko? Fi lailatul qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Shahru Ramadan alladhi unzila, ba a ce ba nuzila, domin anzala ko unzila saukarwa ɗungurungun. To daga Baitul Izza, Ka'batul Mala'ika, sama ta ɗaya, Qur'ani ya ci gaba da sauka, amma ba a dunkule ba, a wawware, a karkashe, aya 10, aya 5, sura guda, surori biyu, haka haka. To shi yasa kafirai suka ce, me yasa Qur'ani ba a saukar da shi ɗungurungun ba? Suna challenging ɗin wannan saukarwar ta ƙarshe ɗin, ba ta tsakiyar ba, domin duk sauran littattafan da Allah ya saukar, ya saukar da su ne ɗungurungun ga annabawan da ya aiko su da shi. A Taura a dunkule aka ba Annabi Musa daga Fatiha ta zuwa Nasinta. Linjila a dunkule aka ba Annabi Isa daga Fatiha ta zuwa Nasinta. Shi yasa Allah ya ce, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida. Kafirai sun kalubalanci Annabi, me yasa shi ba a saukar masa da Qur'anin a dunkule ba? Sai Allah ya ce, kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Hikimar da yasa muka kakkasa Qur'ani wajen saukarwa gare ka, so muke ya dawwama, ya wanzu, ka iya haddace shi. Shi yasa at-Taura annabinta yana barin duniya ta ɓace, Linjila annabinta yana barin duniya ta ɓace, domin ɗiban karan mahaukaciya dama aka yi musu. Malamai suna faɗa a karin magana na ilimi, man akhadha al-ilma jumla dhahaba anhu jumla. Duk wanda yawa ilimi ɗiban karan mahaukaciya, ya ɗebe shi tare a dunkule a lokaci guda, to ilimin in zai tafi gaba ɗaya yake tafiya ya bashi. To idan Allah yana so ya tabbatar da ilimi, sai ya rinka tsakura maka shi a hankali, a hankali, a hankali. Wannan tsari ne na ilmantarwa. Shi yasa za ku ga hatta a tsari na ilimin zamani, ga yallaɓai suna nan, amma in ari bakin sun ci musu albasa, za a yi play group, za a yi nursery, za a yi primary, za a yi kaza, za a yi kaza. A kowane lokaci ana tsakura maka ilimi. Za a yi first semester, za a yi second semester, za a yi first term, za a yi second term. To wannan shine hikimar in ana so ilimi ya tabbata a zuciyar ɗan adam. Da haka Qur'ani ya sauka a watan Ramadan sauka ta biyu, ba ta farko ba, ba ta uku ba. Ta farko ba a san yadda aka yi ta ba, ta biyu ita ce a watan Ramadana a dunkule, ta uku an yi a Ramadan, an yi a Shawwal, an yi a Zulqaida, an yi a dukkan sauran watanni. An gane ko? Wannan kadai ya ishi watan Ramadan falala. To sannan a watan Ramadan ake samun daren Lailatul Qadari, wanda wannan dare babu irinsa duk duniya. Malamai sun ce in dai dare ne babu daren da ya kai shi daraja. In wuni ne akwai wunin da ya fi shi daraja, amma in dare ne babu daren da ya kai shi daraja. Da haka yanzu da za a tambaye ka a darare na musulunci wanne ya fi kowanne, Lailatul Qadr ne. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin war ruhu ilayhi fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. A daren Lailatul Qadri duk mala'iku suna zuwa ƙasa duka, bisa ga ka'ida ta ilimi. Tanazzalu al mala'ikatu, al mala'ika ismul jam'i ne. A ƙa'ida ta yaren Larabci, in ismul jam'i aka sa masa alif da lam ta zama istigrafiya, istaghraqat jami'al jins. Da haka malamai suka ce a daren Lailatul Qadr ba wani mala'ika da yake ragewa a sama, duk suna zuwa ƙasa. Allah yana cewa ku taho ƙasa saboda wani gagarumin aiki, special duty, special assignment. Ubangiji ya ce kai war ruhu, hadda shugabansu mala'ika Jibril, shi da kansa yana zuwa. Sannan Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren Lailatul Qadr gaba ɗayansa aminci ne shi har sai alfijir ya keto. Yana daga cikin darajar Lailatul Qadr shine daren da Allah yake budget. Za mu ga masu mulki sun ari wannan sun yafa, koyi ne daga Ubangiji. Allah ya gama komai kafin ya halicci duniya, kafin ya halicci ɗan adam da shekara 70,000 ya gama komai. To amma bisa ga hikimarsa da tsarinsa, domin shi komai nasa akwai tsari, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. To kuma kowace shekara Allah yana mata budget ɗinta. Yanzu wannan shekarar da za mu shiga mai zuwa, in Allah ya raya mu, a daren Lailatul Qadr Allah zai yi budget, zai faɗi me zai faru a shekara mai zuwa, zai isar da saƙon ga mala'ikun da za su yi aiki. Mala'ikan da zai saukar da ruwa za a bashi budget ɗin ruwan da ake so ya sauka a duniya.
Mala'ikan da ke kula da mahaifan mata za a gaya masa jariran da ake so a haifa da wanda ba a so a haifa. Mala'ikan mutuwa za a gaya masa rawukan da zai kashe. Mala'ikan raba arziki za a gaya masa waɗanda ake so su yi arziki. To a wannan daren shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Mu muka saukar da Qur'ani a dare mai albarka. Dare mai albarka shine dai daren Lailatul Qadri. Sai Allah ya ce fiha, a wannan daren ne yufraqu kullu amrin Hakim, duk wani al'amarin hikima a wannan daren muke rarrabe shi. Amran min indina inna kunna mursilina. Ubangiji ya ce wannan al'amari ne daga gare mu, mu kan lalle mun kasance masu aiken yan aiki. Yana daga cikin falaloli na watan Ramadan abin da ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan watan Ramadan ya zo yakan yi wa sahabbai huɗuba ta tunatarwa da lale maraba. Yakan ce ja'akum Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, futiha abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, wa ghulqat abwabun niran, ana rufe ƙofofin wuta a cikinsa. To cewa ana buɗewa, malamai suka ce duk abin da kaji an ce an buɗe da a me yake? A kulle. Duk abin da kaji an ce an kulle da a me yake? A buɗe. To buɗe ƙofofin aljanna a Ramadana daraja ce ga watan Ramadan. Abin nufi a sauran watanni ƙofofin aljanna a kulle suke. Buɗe rufe ƙofofin wuta a Ramadana daraja ce ga watan Ramadana. Abin nufi ƙofofin wuta a sauran watanni a buɗe suke, amma a Ramadana sai a rufe. To me hikimar buɗe ƙofofin wuta a Ramadana, a ƙofofin aljanna da kuma kulle na wuta a Ramadan? Dan masu aikin alkhairi su samu damar yi. Aikin da za ka yi a Ramadan, a wajen Ramadana ninkin ba ninki baka samu damar shiga aljanna ba, in kai ƙasa da shi a Ramadana sai a baka dama. Saboda duk abin da kaji an ce an buɗe ƙofarsa so ake a yi ne a shiga. Duk abin da kaji an ce an kulle ƙofarsa ba a so a yi ne shiga. A watan Ramadana Allah baya son a shiga wuta, shi yasa yakan hana damar shiga wuta. Daga cikin abubuwan da Allah yake na daƙile damar shiga wuta, hana ayyukan saɓo. Ta wace hanya? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta hanyar kama aljanu da shedanu waɗanda suke ingiza mutane zuwa ga ayyukan laifi, sai a ɗaɗɗaure su. Ubangiji ya gaya mana dukkanin wani laifi da kaga ana yi akwai wani shedan da ke zuga mai yin yana yi. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. To da idan watan Ramadan ya zo sai a kama aljanu sai a ɗaɗɗaure su. To shine sai kaga mutane ba su da tasirin aikin sabo. Idan mutum shan giya yake sai kaga da Ramadan ya zo ba wa'azi ya ji ba, ba komai ba, amma shi da kansa sai ce ya daina, saboda shedanin da yake zuga shi ya sha din ya daina ko baya nan. Idan mutum yawon banza yake wajen neman mata, da an zo Ramadana sai kaga ya daina. Kai hatta da bakin mabarnatan zaka ga suna faɗa a bari a bari, Ramadana ne fa, Ramadana ne fa. Manzo Allah yayi gaskiya, an daure shedanu, shedanin mutane da shedanin ne aljanu. Na ga wata yarinya cikin yara fitsararru ɗan TikTok tana faɗa tun shekaran jiya, to fa Ramadana ya kusa. Ma'ana an ɗaure shedanu har da na mutane, har da na mutane. To haka za ka ga ko waɗanda ba musulmi ba gidajen baɗalar da kansu suke cewa an yi hutu sai bayan sallah, an yi hutu sai bayan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, wannan daraja ce ga watan Ramadan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan turo wani mala'ika yana shela a duniya. To amma da yake mu ba ma jin maganganun mala'iku, Allah ya hana mu mu ji maganganun mala'iku dan mu samu nutsuwa da zaman lafiya. Dan in ka ji maganar abin da baka ganin sa hankalinka tashi zai. Yanzu kawai kana tafiya nan sai ka ji wata murya, ka ma san muryar, amma a ce Malam Mudi, kai haka baka ga kowa ba, ka ji kamar muryar Tanko ne abokinka, amma fa baka gan shi ba. To ai dole ka ƙara sauri, in ba wasa ba sai ka je ka haɗa da kulakuzai, sai ka kulle ƙofa. To shi a ɗabi'ar ɗan adam in ya ji maganar da baya ganin me ita yana tsorata. Su kuma mala'iku da aljanu Allah ya hana mu ganin su ne don mu zauna lafiya, domin halittar su tana daban al'ajabi. Su ta aljanu ta ƙure maleji ta fuskar muni, su kuma ta mala'iku ta ƙure maleji ta fuskar kyau. Shi ɗan adam idan abu ya ƙure maleji ta fuskar muni, ta yi masa da hankali yake sai ya gigita shi. To shine hikimar hana mu mu ga aljanu. Haka idan abu ya ƙure maleji ta fuskar kyau, in ɗan adam ya gan shi hankalinsa tashi yake. Shi yasa matan zamanin Annabi Yusuf Da suka gan shi kyansa ya ɗauke su, sai suka koma yanka jikinsu kuma ba sa ji. Su da kansu suka ce hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Sarki ya tabbata ga Allah, kai wannan ba mutum ba ne sai dai mala'ika. To da haka Allah ya suturta mana mala'iku ba ma ganin su dan mu zauna lafiya, ya suturta mana aljanu ba ma ganin su dan mu zauna lafiya. Wa'ancan saboda tsananin kyansu, waɗannan saboda tsananin munin su. To amma duk da haka idan Allah yana so ya isar mana da wani saƙo na mala'iku sai ya sa annabi ya gaya mana, saboda an san mu ba ma ji, an rufe mana jin dan me? Dan mu zauna lafiya. To manzo Allah ya ce Allah yakan turo mani mala'ika da an ce an ga watan Ramadana, yana shiga lungu lungu, sako sako, yana ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ya kai mai nufin aikata alkhairi, yi maza maza lokacin yayi. Ya kai mai shirin aikata sharri, janye jikinka, ba lokacin sa ba ne ba. Manzo Allah ya ce walillahi utaqa, kuma Allah yana yanta bayi wanda da wuta za su shiga, amma a canja su daga wutar su komo shiga aljanna a watan Ramadana tun daga daren farko har daren ƙarshe. Wa zalika fi kulli laila, a kowane dare. To kaga duk wannan shine sharar fage na wa'azi da faɗakarwa da taron watan Ramadana da marhaban da Ramadana da manzo Allah yake wa sahabbai. Ya ƴan uwa masu albarka, al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu cin moriyar lokaci, sun fi mu tsawon rai. Za ka samu mutane sai su shekara 500 a wancan lokaci, 1000, sama da 1000 ma. A zamanin Annabi Nuhu an ce wata mata ta zo ta tambayi Annabi Nuhu ya mata addu'a, ‘ya'yanta ba sa daɗewa suke mutuwa. Ya ce shekara nawa suke? Ta ce daga ɗan shekara 500 sai ɗan shekara 400, duk yara ne, ko balaga ba su ba. Ya ce ki kwantar da hankalinki, wanda za su zo gaba ba za su kai su ba. Shi kansa Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50 yana wa'azi. Abdullahi dan Abba zai ce wannan fa na ya balaga kenan. Kun san balagar annabta daban da balagar girman jiki. Balagar girman jiki ka isa mafarki, ka kai shekara 15, ka yi gashin mara da sauransu, amma balagar annabta sai ka kai shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, balagar annabta kenan. Allah baya turo annaba sai sun kai shekara 40. To shekara 40 ɗin zamanin Annabi Nuhu ba a sanya take ba ita, amma wa'azi kadai da yayi bayan yayi balagar annabta shekara 50,000. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Mun tura Nuhu zuwa ga mutanensa ya yi musu wa'azi shekara 50,000 ne kadai babu. To da haka a zamanin Annabi Nuhu ana tsawon rai. To kuma idan aka je lahira lissafin fa da mu da su za a yi. Sikelin da za a auna ladanmu da zunubinmu da shi za a yi musu awo. Yanzu kana ganin shi ya shekara 1000, kai ka yi 60 ko 70 ko 40 ko 30 ka mutu, kuma za a auna. Awon zai yi? Abin da za a auna zai zama daidai? To wannan ita ce hikimar Allah, sai ke ba mu wasu bonus dan mu kamo su, dan an je awon kar mu ce ai mu shekarun mu kaɗan ne. Shi yasa sai aka ba mu daren Lailatul Qadari, khairun min alf shahr, ya fi shekara 1000, ya fi wata 1000, wanda wata 1000 shine shekara 80 da wani abu. To kaga muƙaddara a ce a rayuwarka Ramadana biyar kawai kai successfully masu kyau, sauran kayi ta shirme, kayi ta shashanci kafin ka balaga. Da ka zo ka balagan ma dai ana bara ana karuwa ko ana taɓa kiɗi ana taɓa karatu, amma dai aƙalla a ce ka samu Ramadana masu kyau guda biyar, shekara 80 sau biyar, ai ka yi wani abu. To kaga in an je za a haɗa ka da wa'ancan ai lissafi, ai kai ma za ka yaji wani abu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu mutane guda biyu ɗan uwan juna ne, sai aka yi jihadi, sai ɗaya yi shahada. Kamar ka ce tagwaye ne, Hassan ɗin yayi shahada, Usainin bai yi shahada ba, ko Usainin yayi shahada, Hassan ɗin bai yi shahada ba. Shikenan bayan shekara ɗaya Ramadana ya kewayo, shi ma Usainin sai ya mutu, amma shi ba mutuwar shahada ya ba, mutuwa ya kawai irin ta yau da kullum. Sai wani daga cikin sahabban Annabi sai ya mafarki, sai ya gansu duka a aljanna, amma aljannar shi wanda bai yi shahadan ba ta fi ta wanda ya yi shahada. Sai abin ya tayar masa da hankali, sai zo ya tambayi Annabi, mutuwar shahada ba tana da daraja ba kaza kaza? Annabi ya ce haka ne. Ya ce to amma na ga wane da wane a aljanna, amma shi wanda bai mutuwar shahada ba aljannarsa ta fi ta wancan. Ya aka yi haka? Sai Annabi ya ce ba an yi Ramadana bayan mutuwar wancan ya mutu, shi wannan ba ya riski Ramadana ba? Ya ce ƙwarai an yi haka. Ya ce to da wannan ya fi shi, da wannan ya fi shi.
To dai wannan yake nuna mana watan Ramadan wata ne mai matuƙar falala, mai matuƙar daraja, wata ne da ya kamata mu tsaya mu ribace shi, domin da shi za mu samu abubuwa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo zai hau mumbarinsa mai albarka. Mumbarinsa kun san matattakala uku ce. Da ya taka matattakala ta farko sai aka ji ya ce amin. Ya taka matattakala ta biyu sai aka sake jin ya ce amin. Matattakala ta uku nan ma sai aka ji ya ce amin, sannan sai ya zauna. Sannan ya huɗu ba aka idar da sallah, sai sahabbai suka ce mun ga kayi wani abin da baka saba yi ba. Duk matattakalar da zaka taka lokacin da zaka hau mumbari sai muka ji ka ce amin, me ya faru? Sai ce mala'ika Jibril ne ya zo ya tsare ni, ya ce Allah ne ya turo shi, kada ya bar ni in hau mumbarin nan, saboda ya san tausayi irin na annabi, amma kada ka bar shi ya hau mumbarin nan sai ka yi addu'a uku ya ce maka amin. Saboda su kuma annabawa duk abin da suka roƙa Allah ya yi, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, musamman shugaban annabawa limamin manzanni. To sai manzo Allah ya ce addu'a ta farko mala'ika Jibril ya ce min Allah wadaran mutumin da ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu, amma bai yi musu kyautatawar da za ta zama silar shiga aljannarsa ba, wannan in Allah ya sa shi a wuta kada Allah ya fitar da shi, ba za ka wuce ba sai ka ce amin. Manzo Allah ya ce amin. Matattakala ta biyu, duk wanda aka ambaci sunanka ransa da lafiyarsa ya ji ba bai ji ba, bai ce sallallahu alaihi wa sallama ba, Allah wadaransa, ka ce amin, sai da ya ce amin sallallahu alaihi wa sallam. Matattakala ta uku, Allah wadaran mutumin da ya riski watan Ramadana tun daga farko har ƙarshe bai yi abin da za a sa shi a aljanna a tseratar da shi daga wuta ba, wannan in Allah ya sa shi a wuta kada ya fitar da shi, ka ce amin. Manzo Allah ya ce amin. To kaga kenan ya kamata mu gane lokacin da ake gaya mana falala ta Ramadana ba fa zaɓi ake ba mu ba, jan kunnen mu ake, hanzari ake yanke mana, domin wani zai ɗauka cewa ai in ta yi warijiya in ba ta yi ba masai. Wallahi ba haka ba ne, asara ce ba karama ba. Sannan akwai abubuwan da yawa da za mu gani ana yaɗawa a social media, duk wanda ya ce wa mutane Ramadana ya kusa Allah zai sa shi aljanna za a yi masa kaza, duk wannan magana ƙarya ce, babu ita. Ba wani abu da ya tabbata na albishir da Ramadana sama da wannan hadisin da na karanta mana. Amma maganar da in ka gaya wa mutane kawai Ramadana ya kusa an gafarta ma duk zunubanka ko ka yi daidai da annabi kaza, wannan wasa da Allah ne, wasa da addini ne, babu wannan a musulunci. To sannan ya ƴan uwa, azumin watan Ramadana wajibi ne, ba kamar sauran azumin muka ba ne na nafila. Shi kadai ne azumin da Allah ya wajabta mana, amma banda shi duk wani azumi da ka sani in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Kamar salloli ne, in banda biyar ɗin nan duk wata sallah ko mun falalarta zaɓin ka ne, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Da haka shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani an wajabta muku azumi. Azumi a nan ana nufin Ramadan, domin idan ka ci gaba da karatu daga kan wannan aya gaba za ka tarar da shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Malamai suka ce kamar Allah yana faɗa mana lokacin azumin ne, domin da aka ce an wajabta azumi to ba mu san a wani lokaci za a yi ba. To cewa shaharu Ramadan ya nuna a watan Ramadan za a yi azumi. Da haka watan Ramadan azumtarsa wajibi ne, kamar yadda Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya riski wannan wata da ransa da lafiyarsa, mazaunin gida ba matafiyi ba, musulmi ba kafiri ba, mai hankali ba mahaukaci ba, baligi ba yaro ƙarami ba, falyasumhu, to ya azumci wannan wata. To kalmar falyasumhu ita ma ta nuna wajabci domin umarni ne, kamar yadda lafazin kutiba shi ma ya nuna. Duk abin da kaji an ce kutiba kutiba a Qur'ani ana nufin furida furida, an gane ko? Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, kutiba alaikumul qisasu fil qatla wa katabna alaihim fiha. To kutiba kutiba duk tana nufin an wajabta, an ma rubuta, an yi signing, an yi stamp, ya zama doka. Da haka Allah ya wajabta mana azumin watan Ramadana. To amma tare da rahama da jin kai irin na Ubangiji, ya san yadda yanayin mu yake. Wani lokaci zaka zama baka da lafiya, wani lokaci kana halin tafiya, wani lokaci tsufa zai zo. Sai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Gabanin mu kai ga yin azumin watan Ramadan akwai hukunce-hukunce. Hukunci na farko shine tantance watan ya shigo. Domin ita sallah da dukkan wata ibada kamar azumi, kamar aikin hajji da Allah ya sa mata lokaci, to sharaɗin yin ta sai lokacin yayi. Yanzu a yau da za ka ɗau azumi ka ce Ramadan kake yi, aikin banza kake yi, ba Ramadan kake ba. Sai dai fa in na ramuwa ne na shekarar da ya wuce, amma ka ce Ramadan ɗin ne zuwa kake yanzu na taron wata, babu shi. Kamar sallah ce, yanzu kaga asuba ba ta yi ba ta gobe, yanzu ka ce kai ni bari yi asuba ta ba ta yi ba. Bisa ga ijma'in malamai, duk ibada ne haɗe da lokaci, to sharaɗin yin ta a karɓa sai an riski ne lokacin, sai an yi ta akan lokaci. To shi watan Ramadan shine lokacin azumin watan Ramadan ɗin. Ta yaya ake tantance shigowar wata a musulunci? Akwai na farko shine ta hanyar irga watan Sha'abana ya cika kwana 30 cif, ko gabanin haka ta hanyar yin duba a lokacin da watan Sha'abana yake kwana 29. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumin watan Ramadana in an ga wata, kuma ku sauke ma in an ga wata. Sai ce fa in gumma alaikum, idan watan yayi muku dindimi, aka yi hazo ko aka yi hadari, ya zama wata sama bata fito kiliya yadda za a iya ganin wata ba, to fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, ku cika kwanakin watan Sha'ban su zama 30. A ƙa'ida ranar da Sha'ban yake 29 zai iya yiwa gobe ya zama 1 ga Ramadan, domin watannin Allah suna 29, shi ma suka fi. To amma wani lokaci wata yana iya cika mai 30. A musulunci ba wata mai 28, ba wata mai 31. Rage wata kwana daga 29 a mai da shi 28 wata manaƙisa ce ta kafirai don su saba wa Allah. Kamar yadda ƙara masa kwana ya zama mai 31, wannan ma wata manaƙisa ce. Allah ya tona asiri a ayoyin suratul Tauba. Ubangiji ya ce innaman nasiyu ziyadatun fil kufri yudallu ko yudillu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama liwaqi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Da haka Allah madaukin sarki ce coge a cikin kwanakin wata ko kuma ƙari ziyadatun fil kufri, ƙari ne a cikin ayyukan kafirci wanda kafirai ne suka kirkire shi. To da haka dai ka'ida shine a ranar da watan Sha'abana ya kai 29, duk musulmi an ba su izinin su fita su nemi wata. To amma dan ka'ida ta tsari da bin doka da oda a musulunci, ko ka ga wata baka isa baka fito ka shelanta, sai ka je ka gaya wa shugabanni. Sanar da cewa an ga wata da ba wa mutane umarnin su ɗau azumi, wannan na shugaba ne. Amma neman ganin wata da duba wata na kowa ne a cikin musulmai. Abdullahi dan Umar yana faɗa ya ce tara annasul hilala ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fara'aituhu fa akhbartuhu fa sama wa amara an-nasa lisiyam. Mutane sun yi dandazon neman ganin wata a zamanin annabi, har shi annabi, amma sai Allah ya kaddara ba wanda ya gan shi, manzo Allah da kansa bai ga wata ba. Da haka ganin wata ba wai nagartarka ke sawa ba, inda nagarta ce ke sa ka ga wata to da annabawa su za su fi kowa ganin wata a lokacin da suke raye, amma annabawa sukan nemi ganin wata ba su gan shi ba. An gane ko? Idan Allah ya ga dama wanda ba kowan kowa ba cikin mutane sai ya ga wata, kai wani lokaci kafiri ma sai ya ga wata, duk musulmin ba su gan shi ba. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani bayahudi ya ga wata, duk sahabbai suka nemi wata ba su gan shi ba, amma bayahudan nan ya gani. Ya shigo Madina ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan da kuke nema ni fa na gan shi. Sai manzo Allah ya yi masa interview, sai ya ce da shi Allah nawa ne? Ya ce Allah ɗaya ne. Ni wane ne? Ya ce kai manzo Allah ne. Sai manzo Allah ya ce shikenan, ganin wata ya tabbata. Annabi ya yi azumi kuma ya ce da mutane a ɗauki azumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka malamai suka ce duk mutumin da ya ga wata sai ya maza maza ya tafi hukumar garinsu. Idan hakimi ne a garinsu ya je wajen hakimi, in dagaci ne ya je wajen dagaci, in mai unguwa ne ya je wajen mai unguwa. Daga ƙarshe a tattara labaran a kawo su fadar mai martaba sarki ko mai alfarma sarkin musulmi. Nan kuma akwai malamai wanda za su tsaya su yi maka interview ta musulunci, irin yadda manzo Allah ya waccan interview kai ma sai an maka. Na farko za a tambaye ka waye Allah, kamar yadda manzo Allah yana yin wannan duk lokacin da zai karɓi wani hukunci na musulunci daga wajen wani a matsayin shaida, sai ya fara masa tambaya tukuna waye Allah.
Sannan a tambaye ka me matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajenka. To sannan a ina ka ga watan? Idan yanzu wani ya zo ya ce maka na ga wata, a ce to malam Tanko, a ina ka ga wata? Ya ce a tsakiyar sama daidai da rana ta yi zawali. To kaga ai ya jiƙa aiki. Ina ka ga wata? Ya ce kusa da alfijir, tare suka hudo da. To ka san ƙarya yake, bai ga wata ba, kawai ruɗu ya zo da shi. Wata ana ganin sa ne a yamma farkon kamawa, shi daga yamma yake kamawa, da rana ta faɗi daga nan ake ganin wata ya bayyana. To kaga sai an maka wannan tambayoyi. To sannan ko an maka tambayoyin, idan mai alfarma sarkin musulmi ko mai martaba sarki bai gamsu da ganin ka ba, gwargwadon yadda malamai suka gaya masa, ba a sharɗanta masa sai ya sanar ba. To amma irin wannan yanayi kai kuma dole ne ka yi azumi. Amma malamai suka ce ko matarka ko ƴaƴanka ba za ka sa su yi azumi ba, amma kai sai ka yi, saboda kai Allah ya tsaye maka da hujja. Su kwa sauran shugabanni aka ce su ba a wannan al'amarin ba kai ba, to shugabanni kuma ba su yadda ba. Da aka dole sai a jira abin da shugabanni suka ce. To sannan akwai abin da ake kira da ikhtilaful mabali, bambancin mahudar rana daga garuruwan mutane da bambancin faduwar rana da hudowar alfijir. Kamar yadda muka sani, abu ne sananne a duniya, rana tana hudowa ne daga gabas ta taho a hankali a hankali har ta je yamma. To a ka'ida mutanen da suke gabashin duniya rana tana fara bayyana a wajensu, mutanen da suke yammacin duniya rana tana jinkirin zuwa wajensu. To da haka abu zai iya faruwa wanda yake da alaƙa da hudowar rana a gabas bai faru a yamma ba. Gabas sai su ce sun ga wata, amma mutanen yamma ba su gan shi ba, saboda ni rana ba ta zo ba. Za ka samu garuruwa ko ƙasashe suna da tazara ta lokaci. Wata ƙasar za ka ga tsakaninta da wata ƙasar awa 5, awa 7, awa 8. To irin wannan ba wai yau aka fara ba, tuntuni daman akwai shi. Kuma saɓanin ganin wata ba yau aka fara ba, tuntuni daman akwai shi. Amma me yasa yake zame wa mutane baƙo? Abu guda biyu ne. Abu na farko, saboda yanzu duniya ta zama abu ɗaya. Yanzu abin da ake a gabashin duniya kana nan sai ka kalle shi live, ana yi yanzu yanzu. Amma a da ba a haka. A da yanzu a Zaria ana abu, mutanen Kano sai a yi wata 2 labarin bai zo musu ba. Kaga ga kusanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin Makka da Madina kilomita 600 ne da wani abu, kamar ka ce Kano da Maiduguri ko ƙasa da haka. To amma a Makka sai a ga wata, a Madina ba a gani ba, kuma ba a ji labari ba. Malamai suka ce lokacin da annabi ya yi hajjin bankwana, ranar da ya tsayi Arfa 9 ga watan Zulhajji, su kuma mutanen Madina 10 ga watan Zulhajji sun ga wata, a ranar suke yin babban sallah. An samu bambancin ganin wata, amma ba su samu labari ba saboda babu waya, babu intanet, babu tauraron ɗan adam, har sai da annabi ya gama aikin hajji ya dawo Madina. An zauna ana hira, ku yaushe kuka yi sallah? Suka ce mu ranar Juma'a. Annabi ya ce to ai kuma ranar ne tsayuwar Arfa. Kaga an samu saɓanin gani, amma annabi bai ce ku maimaita sallar ku ba. Da haka ana irin wannan. To amma akwai hadisin na Aisha da manzo Allah ya ba da ka'ida, ya ce al-fitru yawma yafṭuru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas. To sannan kuma a wani hadisin yake cewa as-sawmu yawma yasumu an-nas. An fi so mutane su yi aiki da majority. Yanzu zaka samu idan aka ce an ga wata, idan ka saurari BBC ko Voice of America ko Deutsche Welle ko kaza ko kaza, zaka ji sun ce da ƙasa kaza da ƙasa kaza da ƙasa kaza yau sun tashi da azumi, amma ƙasa kaza da ƙasa kaza su yau ba su ga wata ba. To musulmi yana da damar idan ya ji mafi yawan musulmi suna azumi, shi ma a yi da shi. Kuma kana da damar ka ce a'a, zan bi abin da ƙasa ta take a kai. Yau da dama za ka ga Najeriya mun fi kusa da Nijar, musamman mu arewa, amma za ka ga mu muna sallah, Nijar suna azumi, ko suna azumi mu muna sallah. Wannan ba laifi ba ne. Duk da kusancin da muke da su, suna da damar su amfani da ganin watan garin su, ƙasar su. Duk da kusancin da muke da su, muna da damar mu amfani da ganin watar ƙasar mu da abin da shugabanninmu suka faɗa mana. Duk wannan ba abu ne mai rikitarwa ba. Kawai zuwan duniya ta dunkule ta zama ɗaya shi yake kawo wannan rikicin. Illa ta biyu kuma shine rashin ilimi, rashin karatu. Yanzu wani sai ya ɗauka wannan abin sabon al'amari ne, ba sabon al'amari ba ne. Sama da shekara 1200 ko da 300 da 400 baya duk an yi wannan. Malaman musulunci duk sun yi rubutu a kansa. Da haka ba abu ne mai tada hankali ba. Abin da ya rage shine maganar ka ce wai kai sai ka ga wata da idonka. Wannan sakarci ne, molanka ne, babu shi a addini kwata-kwata.
Idan ka ce sharaɗi ne sai ka ga wata da idan ka za ka yi azumi, to makafi ba za su yi azumi ba, dan su ba za su taɓa ganin sa ba.
Gaskiya ne har abada.
In kuma ka ce kai saboda kana da ido ne yasa sai ka gani, to su me laifinsu? Da ba su da idon laifinsu ne?
A'a.
Allah baya ba da ƙa'ida ko baya sharɗanta ibada ya keɓance ta da wasu mutane. Gaba ɗaya Allah yake saukar da dokarsa. Waɗanda suke cewa sai sun ga wata, shubuhar da suke kamawa kaɗai ita ce kalmar faman shahida minkum shahar, sai su yi amfani da kalmar shahida.
Na. Ba da lada.
Wanda ita kalmar shahida babu inda take nuna ganin ido, babu. Duk tafsiran duniya in ka bi kalmar shahida bi ma'ana hadara. Duk wanda ya riski watan da ransa da lafiyarsa to azumi ya kama shi, bisa ga sharuɗan da muka faɗa a baya kamar yadda malamai suka rubuta.
Na.
Abu na biyu shine shi watan Ramadan ya bambanta, ko azumin watan Ramadan ya bambanta da sauran azumin muka ta fuskar niyya. Kun san duk wani azumi da ba na Ramadan ba ana iya yin sa ba tare da niyya ba.
Na.
Yanzu azumin Tasu'a da Ashura, azumin Litinin da Alhamis, azumin Sitti Shawwal, azumin ayyamul bidi 13, 14, 15, da duk wani azumi da ka sani a duniya, sai ka kwana baka san ma da yin sa ba, sai da gari ya waye sai aka ce maka yau ai rana kaza, sai ka ce to na wuce da azumi na. Wannan ba laifi ba ne.
Na.
Kai baka ma tashi da niyyar azumin ba, kawai ka zo gidanka ka ce a kawo abinci, aka ce ai ba abinci, ko ka laluba ka ga ba abinci, ko kai dan albashi ne, in za ka yi ta ci kullum albashin ba zai kai ka ba, sai ka rinka dan rage zafi.
Na. Ba da lada.
Nana Aisha ta ce sau da dama annabi yakan tashi da safe sai ya ce a kawo min abinci, sai su ce ba komai a gidan nan, komai ya ƙare, sai ya ce to na wuce da azumi. To da haka azumin nafila yana da bamban da na farilla. Shi na farilla dole sai an kwana da niyya, domin shi Ramadan manzo Allah ya ce la sama liman lam yubayyit niyya, babu azumi ga wanda bai kwana da niyyar azumin watan Ramadana ba. Yanzu da za ka kwanta bacci ana tsammanin za a ga wata gobe, sai kawai ka kwanta bacci, sai aka wayi gari sai aka ce maka ai an ga wata, amma baka san da labarin ganin watan ba, baka kwana da niyyar azumin ba, babu azumi a tare da kai, sai ka rama wannan azumi bai yi ba.
Na.
Da haka shi watan Ramadan dole ne sai an kwana da niyyarsa, sannan ne ake tashi a ɗora azuminsa. Ina fata fahimci wannan.
Na.
To sannan ya ƴan uwa, lokacin da ake yin azumin watan Ramadan ƙayyadajjen lokaci ne, hudowar alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Ubangiji subhanahu wataala yake wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai farin zane zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare, amma fa na alfijir, sai kuma ku cika azumin ku zuwa dare. Me ake nufi da farin zare da baƙin zare? Duk mutumin da yake lura da gabas lokacin da alfijir ya keto, zai ga sama ta yi wani zane-zane, dabbare dabbare, baki da fari, baki da fari, kamar irin abin nan da ake ci wannan karwa. Kun san nan karwa? Idan mace ta haihu, wata za ka ga cikin ta yi dabbare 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 dabbare. To sama gabas takan yi irin wannan baki da fari, baki da fari. To wannan shi Allah yake nufi da har sai farin zare ya rinjayi baƙin zare na alfijir, domin sama tana wani layi layi mai kama da zare, mai kama da igiya. To sai Allah yake daga nan ake faro azumi. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa ga dare, shine da zarar rana ta faɗi to lokacin azumi ya ƙare.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. In dai dare ya hudo ya taho ta nan, wuni ya tafi ta can, rana ta faɗi, to lokacin shan ruwan mai azumi yayi. To sannan ya ƴan uwa, yana daga cikin abubuwan da sunna ta koyar kuma suke da falala mai tarin yawa shine sahur ga mai azumi. A azumin Ramadana sahur yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ya ce su annabawa an bambanta su da abubuwa guda uku, kuma dukkaninsu sun yi tarayya a cikinsu. Duk wani ba annabi a shari'arsa akwai waɗannan abubuwan guda uku. Abu na farko shine jinkirin sahur. Shi sahur ba a so a yi shi da farkon dare, an fi so a yi shi a ƙarshen dare. Wani za ka ga ya ci abincinsa ƙarfe 10, wani zai ce shi daga buɗe baki ma baya sake cin wani abinci, wucewa yake. To.
To ko ka ci abinci ƙarfe 10 ko 11 ko 12 ko ƙarfe 1 ko daga buɗe baki, duk wannan abin ba sahur sunansa ba. Shi sahur abinci ne da ake ci a ƙarshen dare. Shi abincin sunansa akalatu sahari, shi kuma lokacin sunansa as-saharu, ƙarshen dare. Hikimar cin abincin dan ka dace da lokacin, domin lokacin ko ba azumi mutum zai yi ba, bayan Allah na ƙwarai Allah ya shaide su ba sa bacci a wannan lokacin. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance suna bacci ne a wani yanki na dare, amma da ƙarshen dare yayi tashi suke su ta istighfari. Kuma Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. A lokacin da babu alam da zaka sa ya maka ƙara dan ka tashi ka mori lokacin sahur, Abdullahi dan Umar ajabawansa yake yi ya rinka kallon gabas. In yana sallah ko yana karatun Qur'ani cikin dare, ya ce ka rinka kallon gabas, da kaga alfijir ya taho ketowa ka sanar da ni. Kaga yanzu baka da buƙatar ka aje bawa, sai dai ka aje alam ɗinka. To da zarar alam ya maka kuka, sai ka canja salon ibada, ko me kake ka daina ka koma istighfari, domin istighfari a wannan lokacin ya fi kowace ibada karɓuwa a wajen Allah. Shi yasa Annabi Yaqub da ƴaƴansa ƴan uwan Yusuf suka yi masa duk abin da suka yi masa na ɓatan masa da ƴaƴa biyu, yana ta kukan baƙin ciki har sai da ya makance. A ƙarshe sai suka zo suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Baba ka roƙa mana gafara Allah, lalle mun san mun yi maka ba daidai ba. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ku bari na san wani lokaci da yafi kowane lokaci tsada, a shi zan roƙa muku gafara Ubangiji. Malamai suka ce shine wannan gab da asuba yake nufin zai musu istighfari. To da haka wannan lokaci yana da falala, ana son cin abinci a lokacin gaban da zai yi azumi. Kuma idan aka ce abinci ba ana nufin sai ka ci tuwo malmala bakwai ba Alaji, ba ana nufin sai ka ci biredi kaza ai kaza ba, domin wani zai ce maka shi in ya ci abinci cikin sa ɓaci yake, magwas yake, menene. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko makwarwar ruwa ɗaya ka sha sunan ka sahur in dai a lokacin ne, ko dabino ɗaya ka ci sunansa sahur in dai a lokacin ne. Kuma ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku rinka sahur, a sahur akwai albarka. A wani hadisin kuma ya ce la yazalu an-nasu bi khair ma ajjalu al-fitra wa akharu sahur. Mutane ba za su taɓa rabuwa da alheri ba in dai za su rinka gaggawar shan ruwa da kuma jinkirin sahur. To wannan yana daga cikin abin da duk annabawa suna yi, duk annabawa suna sahur a azumin su. To sannan abu na biyu, duk annabawa suna jinkirin buɗe baki, gaggawar buɗe baki. To sannan kuma duk annabawa suna yin ƙabalu, ɗaura hannun dama akan na hagu akan ƙirji a lokacin yin sallah. To da haka ya ƴan uwa kada mu sakaci da yin sahur. To sannan mu sani sahur a lokacinsa ba shi kaɗai ne abin da ya halatta ka yi ba. Duk wani abin da ke iya da yake zamowa halal ga mai azumi kuma baya halatta a lokacin da ake azumi, to ana iya yin sa kafin sahur, kuma har sahur ya riske ka kana yi. Kamar me? Yanzu misali saduwa da iyali. A lokacin sahur mutum zai iya saduwa da iyalinsa, kuma ko da a ce alfijir zai keto masa yana tsaka da saduwa da su din, babu laifi, sai dai sai janye jikinsa da zarar kuma alfijir ya keto. Kamar kai ne kana cin abinci, zai yi kana tsaka da cin abincin alfijir ya keto, sai dai da alfijir ya keto sai ka yi, sai ka daina. To wani zai ce to ai kuma malam wankan janaba, ai ba laifi ba ne mutum alfijir ya keto masa yana da janaba a jikinsa, in dai ba sai da alfijir din ya keto sannan ya janaba ba. A'a, Nana Aisha ta ce annabi yana wayar gari a watan Ramadana da janaba, alfijir ya keto masa da janaba a jikinsa, kuma janabar ta saduwa da iyali, sannan daga baya ya wanka kuma ya ɗora da azuminsa. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, akwai abubuwa da yawa da suka halatta ga mai azumi wanda mukan ɗauke su kamar ba halal ba ne ba, kamar sa kwalli, kamar sa turare, kamar allura, kamar ɗaukan jini, an gane ko, kamar ƙarin ruwa. Duk waɗannan abubuwan halal ne mutum ya yi su yana da azuminsa, ba haramun ba ne. Domin ƙa'ida shine babu abin da ke karya azumi sai abin da ya cika sharuɗin nan guda biyu. Na farko ya zama abinci, na biyu ya shiga ta hanyar abinci. Abinci ya shiga ta hanyar abinci shi yake karya azumi in dai ta fuskar abinci ce. Kaga kwalli ba abinci ba ne, amma ya shiga ta hanyar shigar abinci, domin ido directly yana da alaƙa da tumbin mutum, uwar hanjin mutum.
Shi yasa a wani lokaci idan ka sa kwalli kai kaki sai ka gan shi ya biyo ta ina? Maƙogwaro, ya koma hanyar abinci. To amma da ke ba abinci ba ne, kwalli ba zai karya azumi ba. Kamar brush da ake yi da makilin, kaga ta hanyar abinci ne amma kuma ba abinci ba ne. Wani sai kaga ya zauna yana azumi ya bar bakinsa yana ɗoyi, ba zai yi brush ba, wai ai ba a brush saboda ana azumi. Wa ya ce maka ana brush ko ana azumi? Kuma ba yadda za a yi ko itacen asuwaki ka goga, ba wai brush ba, ka ce wai ɗanɗanansa bai shiga cikinka ba, ba zai yi ba, zai yi, sai shiga. To haka nan turare, wani lokaci za ka fesa turare sai ka ji shi a ina? A maƙogwaranka. Haka nan maganin ciwon ido za a ɗiga ma ka ji shi a maƙogwaranka, ko na ciwon kunne ka ji shi a maƙogwaranka, ko wata allura a yi ma ka ji ta ta dawo maƙogwaro. Duk wannan ba su karya azumi ba. Abu ɗaya ne yake karya azumi, duk allurar da take a madadin abinci, allurar glucose wacce take a madadin abinci, to ita wannan tana karya azumi, domin shi manufar azumi a jiyunwa, shi kuma ya ciyar da kai ne. To da haka wannan ne kadai alhukumul giza'iyya, shine kadai abin da malamai suka ce ba a yi in ana azumi. Mai azumi yana da damar ya rinka wanka dan ya rinka jin sanyi. Mai azumi yana da damar ya ta kuskura bakinsa dan yawun bakinsa ya dawo, domin in kishirwa ta kishirwa yawun baki ɗaukewa yake. Da zarar yawun baki ya ɗauke mutum zai sha wahala. Abin da ke dawo maka da yawunka shine ka rinka kuskura bakinka da ruwa kana zubarwa, to yawun zai dawo. To wannan ba laifi ba ne, duk sahabbai suna wannan. Ba laifi ba ne mai azumi ya jika wata tsumma ko wani tawul ya rinka lullubawa a jikinsa. Abdullahi dan Umar yana wannan. Ba laifi ba ne mai azumi ya ɗanɗani gishiri ko sukari a lokacin da aka zo haɗa abincin sahur, musamman iyayenmu mata. Abdullahi dan Abba zai ce babu laifi ga mai azumi ya ɗanɗani sukari ko gishiri ko ya ji ɗanɗanon abinci, matuƙar bai bari ya shiga masa maƙogwaro ba ko da yana azumi, domin shi testin ana jin sa ne a iya baki. To idan mace tana haɗa abun buɗe baki dan ta ji ɗanɗanon gishiri ko sukari, za ta iya ɗanɗanawa sai ta furzar, wannan babu laifi. To wannan dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce kenan na azumi, wanda na san wannan zaman ba zai ba mu damar mu taɓa komai ba game da haka. To sai mu dawo ɓangaren kyawawan ɗabi'u na mai azumi. Ya ƴan uwa masu albarka, azumi ba shine kaɗai ka daina cin abinci ko ka daina shan abin sha ba. In dai wannan ka ɗauka shine azumi, to za ka wayi gari ka yi asara. Idan mutum yana azumi, so ake idansa ya zama mai azumi, kunnensa ya zama mai azumi, bakinsa ya zama mai azumi, farjinsa ma ya zama mai azumi, duk ɗabi'unsa su zama masu azumi. Shi yasa annabi ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina sauraron abubuwan da shari'a ba ta yadda a saurara ba, ba zai daina kallon abin da shari'a ba ta yadda da ya daina kallo ba, to ban Allah baya buƙatar yunwa ka ko kishirwarka. To sau da dama za ka ga wani yana azumi amma sai ce bari mu rage rana, sai sa wani kiɗa ya taji, ko a je sinima, ko a kunna wasu fina-finai. To wallahi aikin banza kake yi. Manzo Allah ce rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi al-ju' wal atash. Da yawan mai azumin da bai da rabon komai sai yunwa banza, kishirwar wofi. Shi yasa dole ne in muna azumi sai kunnen mu ya zama mai azumi, idan mu sai ya zama mai azumi, komai namu sai ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta azumi, yin abin da Allah ya ce a yi da kuma barin abin da Allah ya ce a bari. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin damammakin da muke da su a lokacin azumi bayan shi ibadar azumin, yawan karatun Qur'ani. Shi Qur'ani yana da alaƙa da watan Ramadana dab da dab, kamar yadda muka faɗa tun a farko. Saukar da Qur'ani da Allah ya a watan Ramadana ya nuna maka shi kansa Allah yana nuna wa Ramadana muhimmanci ta hanyar Qur'ani. To sannan Abdullahi dan Abba zai ke faɗa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadan nas. Annabi ya fi kowa kyauta a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Alfazazi ya ce wa urfun kama laqan nasimu banafsaja. Manzo Allah yana da ƙanshi, yana da kyauta kamar ka haɗa iskar asuba da furen banafsaju. Ka san akwai kyautar da ba ta da daɗi, tashi kafiya naci kenan. To shi manzo Allah kyautarsa ba tashi kafiya naci ba ne. Mutumin da ya maka kyautar tashi kafiya naci ya baka amma ba a daɗin rai ba. To ita kyauta so ake ta haɗa biyu, a bayar kuma a daɗin rai. Shi yasa sau da dama zaka ji mawaƙa in za su wasa gwanayensu sai su ce ya nemi maka kyauta amma ya fi ka jin daɗin kyauta. To wannan karamci ya tabbata kenan. To manzo Allah ya fi kowa karamci, ya fi kowa kyauta.
Amma a wani lokaci ya fi karamci, ya fi kyauta? Sai ya ce wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Inda annabi ya fi kyauta shine a watan Ramadana. Da haka ba laifi ba ne a ga kyaututtuka suna kai kawo, ungo ungo suna yawa a watan Ramadan. Wannan alkhairi ne, ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi dan Abbas zai ce hina yalqahu Jibril, musamman in Jibril ya zo suka gana da annabi suka rabu, to a wannan lokacin annabi ya fi mamakon kyauta. Kuma mai Jibril yake zuwa wajen annabi su yi a Ramadan? Fa yudarisuhu alquran, yana zuwa ne suna mudarasar Qur'ani. Mala'ika Jibril duk dare a watan Ramadan sai ya sauko daga sama ya zo wajen annabi sun yi karatun Qur'ani. Malamai suka ce duk dare sai sun yi sauka ɗaya, duk dare. Da haka in azumi 30 aka yi, sauka 30 suke yi. Daga nan ne aka samu sauke Qur'ani a Ramadana, ko dai ta fuskar taƙara, ko ta fuskar tilawa, ko a sallah, ko a tafsiri. To in mala'ika Jibrilu suka yi wannan karatun da annabi suka rabu, to duk abin da ka zo ka tarar da annabi zai iya ɗauka sai ya baka ko menene. To kaga wannan ya nuna shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba wa watan Ramadana kulawa ta ne da Qur'ani, kamar yadda mala'ika Jibrilu, wanda shi kuma shine wakilin mala'iku, shi ma yana bawa Ramadana kulawa ta hanyar karatun Qur'ani. Da haka mala'iku suna girmama watan Ramadana ta hanyar ibada da karatun Qur'ani, annabawa haka, sannan Allah ɗin gurungum haka. Haka nan an samu Imam Malik ibn Anas yakan rufe dukkan wani darasi a watan Ramadana na karatun fiqh ko hadisi sai ya koma tafsiri. Haka Imamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi yakan rufe dukkan wani karatu sai ya koma mai tafsiri. Daga nan ne aka samo tafsirin Qur'ani a Ramadan. Duk al'ummar musulmi da dukkan bambance-bambancen fahimta da ke tsakanin musulmi, za ga kowa a Ramadan yayi hankalinsa ya dawo ina? Qur'ani. Qur'ani, sawa'an tafsiri ne, tilawa ne, karantawa a sallah ne, taƙara ne. To da ka kai ma ka mora haka. Wani zai iya cewa to ai ni ba ni da hadda mai yawa. Ba wannan ne matsalar ba. In qul huwallahu ka iya kadai kai ta nanata ta. Manzo Allah ya ce da sahabbai, waye daga cikin ku zai iya yin sallar dare da rabin da ɗaya bisa ukun Qur'ani, izu 20 kenan? Suka ce kai ai da yawa. Sai manzo Allah ya ce to amma abin mamaki, ai da ɗayan ku zai tashi ya karanta qul huwallahu kadai, ladan da Allah zai bashi kamar ya sauke izu 20 ne. In ka karanta qul huwallahu kafa uku, ka daidai kake da wanda ya sauka, amma ta fuskar alfarma fa.
Ba da lada.
Sai sa akwai kansila mai gafaka, akwai kansila mai ofis, akwai wanda yake alfarma ce, akwai kuma wanda zaɓarsa aka yi. To kai alfarma ce, ba zaɓarka aka yi ba, tunda ba ka karanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, wanda shi ne gangaren, amma yana kiyamul laili da aya ɗaya. Ya taɓa yin tsayuwar dare da ayar in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yayi ta maimaita ta har asuba ta yi. Daka ko aya ɗaya ka haddace, kar ka yadda ka kwanta kai ta sharar bacci da Ramadana, tashi kai ta biya ta. To wannan kenan. Yana daga cikin abubuwan da ake so a watan Ramadana mu yawaita yi sallolin nafila. Shine zaka ga ana tarawihi, ana tahajjudi, a yi su a jam'i. Wasu malaman suka ce a yi su a kowace nafila da ka sani in ba ta Ramadana ba a gida ta fi lada, amma ta Ramadana ce kawai a masallaci ta fi lada. Saboda Sayyidina Umar da dukkan sahabban da suka biyo bayansa sun yi ijma'i akan a haɗa mutane a rinƙa yin ta jam'i. Da haka wannan ijma'in nasu sai ya zama mukhassis, shi yake khassase faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Saboda sahabbai sun san wannan hadisin, amma suka dawo masallaci suke yin sallar tarawih da tahajjudi a masallaci. Ina fata an gane. Da haka mu yawaita sallolin nafilfili a cikin watan Ramadana. Yana daga cikin ibadoji da Allah yake so a watan Ramadana yawan addu'a ba iyaka. Dan Allah ya nuna mana muhimmancin addu'a a watan Ramadana, muhimmancin addu'a ga mai azumi. Yana tsaka da maganganun ayoyin azumi sai sauko addu'a. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس أباية كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. كان سي أكتي وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سيكم أكا أورا أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. ذاك أزمي dama ce ta amsa addu'a. Kana da buƙatunka, don kada wata mata kuɓuce maka yanzu, yi maza ka rubuta a dairinka wata buƙata ce zan shiga Ramadana da ita wujiga wujiga.
Har in fita Allah ya biya min ita. Ka gwada ka gani. Ita za ka roƙa a wajen shan ruwa, ita za ka roƙa a wajen buɗe baki, ita za ka roƙa a dukkan salloli, ita za ka roƙa a ƙarshen dare, ita za ka roƙa a tarawihi, ita za ka roƙa a tahajjudi. Ka gani wallahi a fita daga azumin in Allah bai biya ba. Ya ƴan uwa masu albarka, na san ko ba komai kawai zira mun ido kuke yi, lokaci ya ja. To daman shi wannan tattaunawa ta mu hatsin bara ce, ba zai yiwu ba a ce komai da komai sai mun gama shi a yanzu, ba zai yi ba. Amma ka'idar da musulunci ya ɗora mu akai shine fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da mutum zai yi a matsayinsa na musulmi, in baka sani ba kai tambaya. Ba a uzuri a musulunci da jahilci. Kuma kamar yadda na faɗa zan nanata, yana daga cikin abin da ke bambanta addini na gaskiya da son zuciya. Allah da ya halicce mu bayi ya ɗora mana shari'a, ya san suwaye mu, ya san muna da rauni. Wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam yana da rauni. To shi yasa Allah ya san duk ƙwazonka, duk himmarka, sai an samu na ƙasa a ayyukanka. To shi yasa sai Allah ya haɗa mana ayyukan ibada da abubuwan da ake gyara su in an yi kuskure. Sallar farilla ga ƙabali ga ba'adi, azumi ga fidiya, an gane ko? Wa alal ladina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To haka nan ma ibadar aikin haji ga fidiya ga hadaya. Wa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To da haka kullum mu rinka tambaya, duk abin da ya shige mana duhu mu yi tambaya, duk abin da za mu yi mu yi tambaya. To wannan shi zai sa mu zauna lafiya wajen bautawa Allah subhanahu wataala. Kamar yadda malam mai ahlari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fi wa yas'ala al-ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi balagagge bai halatta ba gare shi ya aikata wani aiki da sunan addini, ko mun girman sa ko mun kankantar sa, hatta ya alama hukumar Allah fi, sai ya san me hukuncin Allah akan abin na ayi ko a bari. To sannan wa yas'ala al-ulama, ya rinka tambayan malamai, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, kuma ya rinka koyi da masu bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa mu riski watan Ramadana da rai da lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayan da za a yanta. Allah madaukakin sarki ya sada mu da dukkan alkhairi da ke cikin wata. Allah dukkan wani hau, dukkan wani abin ki, dukkan wani abin alawadai, alatir, ka tsare mu da shi a cikin wannan wata da dukkan ma sauran watanni baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari an yi Isra'i da Mi'raji da shi a cikin bacci. Domin malamai suka ce Isra'i da Mi'raji biyu aka yi da Annabi, ko in ce Mi'raji biyu aka yi da Annabi. Kai shi sama da aka yi sau biyu ne. Akwai wanda suratul Isra ta faɗa, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Akwai kuma wanda ya zo a cikin hadisin Bukhari, cikin dare Annabi yana bacci, Allah ya turo mala'iku suka tashe shi, suka ɗauke shi suka yi sama da shi directly. To ya ce an je an kai shi wuta, an kai shi aljanna. Cikin abin da ya gani a wuta, ya ga waɗansu mutane ane musu azaba a tuɓe a wuta, kuma ana yanka dasashinsu da lauje irin na wuta, ana kyakketa dasashinsu, ana tsatsaga musu baki, yana jini kuma wuta tana ƙona su. Yace sai na tambaya waɗannan suwaye, sai aka ce al'ummarka ne masu shan azumin Ramadana da gangan. Wannan shine irin azabar da za a yi musu. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye dukkan wani abu da zai ja mu lalata azumin mu ko mu karya shi bisa ga ganganci. Idan mutum ya ci abinci ko ya sha bisa ga mantuwa bai sani ba, azuminsa yana nan. Za ku ga a farkon kwanakin azumi akan samu irin haka, lokacin da azumi yake baƙo-baƙo, goman farko, wani lokaci sai ka ci ka sha, sai ka gama ci sannan sai ka tuna. To wannan bai maka komai ba, ba abin da ya dame ka. Mai azumi zai iya yin amai, zuciyarsa ta tashi. Wani lokaci a farkon azumi duk ana samun haka, in ne ba kai ka ƙaƙaro aman ba, dan ka yi amai sai ka kuskura bakinka ka ci gaba da azuminka. Mai azumi zai iya haɓo, in dai ba kai ka ƙaƙaro haɓan ba, ka wanke bakinka ka ci gaba da azuminka, duk wannan bai karya azumi ba. To da haka ya kamata ya ƴan uwa masu albarka mu kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da dukkan alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. A Sheikh Imam Malam Lawal Abubakar, Imam masallacin Juma'a na nan, kuma shugaban cibiyar yada addinin musulunci ta Harisala. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Na tabbatar mana cikin farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gamannin lacca da malam ya yi mana, kuma duk wanda ya san malam dama ba za a yi mamaki ba. Tafiya ce a gaban malam, amma saboda zumunci da alaƙa da ni akan kai na ce tsakanin da malam, malam aka haƙura da tafiyar sai gobe za a yi ta, saboda malam ya gabatar da wannan. Allah ya saka wa malam alkhairi. Ni malam ta wani ɓangaren ɗan uwana ne, ta wani ɓangaren masoyi, kuma ta wani ɓangaren sirki na ne, abubuwa da iri iri sannan Allah ya saka wa malam alkhairi. Gaba ɗaya masoya na sun zagaye ni, ga sarkin malamai ga kuma malam Lawal. Domin na daga cikin mutanen da guda biyu, ko da waya na kirawo ana cikin wani uzuri, duk su biyu masu uzuri ne. Amma za ka in mutum ya biyo daga baya, kafin ma a tattauna komai sai ya ba da haƙuri, duk da kuma ka san mutum uzurin da yake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa alheri. Wani abu na ɗan ban dariya da zan faɗa mana, kalmar da malam ya faɗa ta ƙarshe na magana karyewar azumi. Ina shekara 8 ko zuwa 9 a cikin watan Ramadan, na dawo daga makarantar Islamiyya, sai na dawo na tarar da taron mutane a ƙofar gidanmu da yamma. Sai aka ce min mahaifina ya rasu. Shekara 8 zuwa 9 a lokacin nake. Saboda kuruciya ta yaro, na shiga cikin gida, mata sun cika a tsakar gida, ana ƙoƙarin a fara sutura. Kawai ni kuma ƙarfe 5 ma na ɗauki ruwa a kofi, na ɗaga kai na kalli sama, na ce wallahi tun da aka shan babana wallahi ba za a zama. Saboda haka sai ita mahaifiyar mu sai take so tarbiyyantar da ni, sai ce abin da kai ba daidai ba ne, ruwa ba na sha. Sai ce yanzu ita ne kunka, ɗauki ruwa ka kuskura bakinka, sannan ka ɗauki carbi kai ta istighfar har a sha ruwa. Kaga ya azumi ne ba shi mutum na lokacin shekara 8. Allah ya saka wa malam da alheri. Daidai lokacin da malam ya gabatar da muhadara, akwai wata girmamawa ta musamman da hukumar Hizba ta jihar Kano ta yi mana, inda ta turo OC guda da yake kula da ɓangaren ICT, wato Malam Sani Zailani, wanda daga hukumar Hizba yake ta jihar Kano. Allah ya saka masa da alheri. Kuma daidai lokacin da ina iya ganin Malam Umar Abubakar Isa, wanda yake shine manaja kuma kusan shine jagora na wannan kwamiti na gabatar da wannan muhadara. Ina ganin a gurguje za mu nemi babban limami kuma sarkin malamai kuma wato Sheikh Malam Kamal Inuwa Musa, wanda yake shine limamin masallacin Juma'a da Hidaya wanda yake nan tsallake. Allah kalla ko a minti 2 ne mu ɗan ji wasu kalmomi daga bakin malam kafin kuma insha Allah mu karkare. Malam, bismillah.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum.
الحمد لله. Da gurguje saboda kurewar lokaci, ba dan ba zan ce ko saboda alƙibla sai in ce kawai a tashi. Malam duka wannan hidima ne ke kai mana, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ƙarfafarsa, ya kuma ƙara kyautata kyakkyawar alaƙar mu da zumuncin mu gaba ɗaya, ya sa ya zama silar mu har zuwa aljanna. Ɗan uwa, babban jan hankalin da zan yi a gurguje shi ne mu sani cewa Allah ne ya ba mu azumin nan, ya ba mu ne don mu shiga wata makaranta da za ta karantar da mu, ta karantar da mu yadda za mu dore a kan tsoron Allah. Azumi tarbiyya yake wa musulmi. Kamar yadda malam ya koro bayani akan yadda shaiɗanu masu saka bani Adam ayyuka marasa kyau ake ɗaure su. Ai an ji wannan bayanin ko? To haka za mu kula, za ka ga da yawa ɗan uwa wanda kuke ganin ba ka ganin sa masallaci, sai ka ga ya dawo masallaci. Wannan kuma ba wai yana nuna ana ƙarfafa ka zama haka ba. Ubangijin Ramadan shi ne Ubangijin dukkan watanni. Allah baya son mutumin da zai rabu da Allah da dinga tanadin sai wani wata guda ɗaya shi ne yake da alaƙa da Allah.
Wa abu rabbaka hatta ya ake kalbi.
Hatta.
Mu kiyaye Allah, kuma Allah alƙawari ne shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya tsaya a kan bin Allah, ya san Allah lokacin da yake cikin walwala, to Allah zai san shi ya kawo masa gudunmawa ya yaye masa lokacin da ya faɗa tsanani da ya kira Allah. Addu'a ma ya ce wanda duk yake so a amsa masa da ya shiga matsala, to ya lizanci addu'a lokacin da baya cikin matsala, yana cikin walwala. Saboda haka azumi makaranta ce da take ƙara tarbiyyar ka da ƙara koma zuwa ga Allah. Dan so ake yi ibadar da kai dace kake yi a Ramadan ka dage da ita, so ake yi daga an gama an yi sallah ka dawo gidan jiya. A alamar aikin ka ya karɓi na Ramadan, sai a gaba ɗaya halin ka ya juye wannan Ramadan.
Allah.
To ba za ka yi kunya a ce musulmi ba da alaƙa da tsayuwar dare sai Ramadan. Da Allah ba babu kunya a wannan?
Allah akwai.
Bai san kai ce akwai abu kunya. Saboda haka ina jin hankalin mu a kan wannan matsala. Lallai mu koma da Allah ga Allah da gaske. Allah yana son wanda yake don Allah ba sai wani lokaci a'a, shi da Ramadan so ake ka nuna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yadda ya kira ya kira da azumi ake faɗa yana ƙara dage dantse a kowane ƙarshe. Ai ka ƙara ragowar kwanakin su ma an raya wannan, ana nuna maka ana ninkawa ne. Wanda ya rubuci ibada, to lokacin da aka zo irin wannan sai kaga ya yi kasa koyaya ta fito wanda ba shi da alaƙa da masallaci, ba shi da alaƙa da Alƙur'ani sai Ramadan. Wani ga mutane wasu ma har zuwa suke, musamman yawan masallaci, ko ce musu ake Qur'ani ake kawo mana, sai mutum ya nuna ci mana a Qur'ani na tilawa azumi. Jiya wani haka wace ne ce an hana.
Kai da ba ka da Qur'ani.
Kai da wani Qur'ani sai yanzu ka sai ka Qur'ani yake yi. Sai mutane dole ne sun kusa ta ko ya ba ko za a kanti madara dole ne sai da Qur'ani. Sai da ba kai shi sai yanzu.
Kai abin ta kai.
Sahur da yawa malam ya faɗi wata lokuta yana da kyau mu kiyaye ta. Ya koyar da abu biyu saboda lokaci, ya ce ko ɗan dabino ka ci a tsawo kuma da mai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni masu dole ne ne kan sai madalla da sahur ɗin mu'mini ya samu ɗan dabino ne ci. An fahimta ko? Yana da kyau a ce kana ba ka rabo da dabino, amma wanda suke cewa ba sa sahur, wani ya ce wai shi wahala yi ne saboda Allah ka tashi cikin dare ka zo ka narki abinci guda biyu ko gari har kawai ne kuma a sallah ka zo kuma idan za a zauna lafiya?
Allah ya.
Babu zancen a zauna lafiya. A dinga fahimta addini a irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu komai. Ina fata an gane. Sannan akwai kuskure da yawa da muke wajen sallar tarawih, kuma matsala biyu ce take ja mana. Na ɗaya, abubuwan da suka yi musu aiki shine aiki ai ba a karɓarsa komai da raba ka gaje kai ta yi sai da abu biyu ko sai an samu ikhlasi, sai an samu ne Mutaba'a, sai an koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutaba'a.
Yana cewa wani hadisi wanda duk ya tsaya tare da liman har liman ya tsaya ko mutum yana hula ya hama laila, amma saboda giggiwa da mutum ya zo an yi tarawih shi an fara sai tashi ya raka abu sai ce ya gaji, ko kuma sai an zo za a yi wuturi sai ya fice.
Qiyamul
Ya za ka da ba a yi sai can dare, a yi ƙara tashi can dare. To ya tambaye ka wannan yana nuna maka akwai matsala tare da kai. Shedan ne ya shi ka ga ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya tare da liman, ko da baka samu wata ɗan wata ran ba dai, ai wannan daren an ce za a rubuta maka tsayuwar daren da wato ka raye daren gaba ɗaya in ka tsaya har liman a yadda ka fara da liman ka gama da shi. To amma shedan ya hana ka saboda kalmar nan ta ƙarshe ta motsa da zamana cewa lallai mu dinga addini da ilimi da kula da rinka tsari. Wani abu ne shi wani bai hukun abin ya zo sai ya koma can baya ya zauna, wani da yake Da wani ma mai kuma za mu cike ta ba sai kun gida ta mu ka zauna a ai ba na mutu yanzu, ai akwai wata raka 20 da zan yi an jima. To ka ga shaitan ya gama da kai, ya wuce aikin ka. Irin wani abubuwa mu kiyaye. Sannan muhimmancin gaba, halin da muke ciki, to kowa a iya abin da Allah ya ba shi ba ya dabara. Duk wanda ya ce da mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi lada irin ne azumi. Dan an gani to da yawa mutane sai wani yanzu kawai kuna hira sai ya dinga ai ni in na samu miliyan 10, in na zama miliyoniya ai zan. To yau kana da 10,000 wanda ba kowa ba, wallahi an baka miliyan 10 ma ba wanda za ka ba.
Gaskiya.
Ai Allah ya abin da baka na arziki, in Allah baka 500 yanzu ba arziki ba ce ba, arziki ce ko ba arziki ba?
Arziki ce babba ma.
To cewa kai 500 da su kai kaɗai. To dai nan na 200 ka zauna da kura nan ka samu na 200 a masallaci, ka je ka wanke shi, ka tsaftace. Dan akwai wanda ka zo zuwa da biyu ya fara gani ya ga mai girki a jiki sai ka ne ya ga wani mai kyau sai sa na a biyu da ya ci ko. To in za ka ba da abin da za a ci ka kyautata shi, ka sa niyyar ka ciyar da mai azumi, Allah ba ka ladan biya. An fahimta ko? Wani bawan Allah bai haƙuri ba da surutu kuma sai ya ce wani bawan Allah mutum bai da yi ga ciwon Kano, Allah masa rahama, shi Galadima tare muke shan ruwa da shi, shi ga da kowa yake shan ruwa, duk gidansa da ɗan shara da ƴan wani da kowa
Ba da lada.
Allahu
a kuɗai ake zama a sha ruwa. Hankali baya jin daɗi sai aka ana nan karfiya, ana ta ɗibar abinci, ana ba ana ta cin abinci.
Allahu.
Wata zo za a sha ruwa don mutumin nasa daga wani gari yake zuwa. To yana tafiya sai ya ji wa'azi an ce duk wanda ya ce da ya azumi za a ba shi lada irin wannan mai azumi. To wannan sai ya shirya dama ba yau. Sai da aka tashi za a tafi shan ruwa aka ce bismillah da lafiya ya gaba sai ya zauna. Sai a ba ka taso ba ne ana zuwa ya ce a haba. Ashe ni cewa nake tun daga garin kuma lada nake kawo maka. Ai wallahi ba zan sha ruwan nan ba ne ka siya.
Ba da lada.
Yake dan Allah ka sai ɗaya ya ce dan Allah ka zai a wallahi wallahi haba ina ne mutane kuma na ta wani ki kona mai ina abin nan kuma da ma kwanan za ta ka ba da wani abu ai ka yi shi. Sai da aka shi ya ce zan bayar, ya ce a sai ka faɗa. Ya yi kuɗi ya ce a ba shi kaza, ya ce to an sai da aka kawo masa sa a zan ya ce to zai sha ruwa.
Allahu Allahu.
Ka ga ya nuna karamci da ake faɗa, shi ma yana da za a yi masa ya wanke ya cin abincin in kai yanzu wani yake ta ce da wani da yi ba sai ka wani abu ya za ka yi.
Wow.
To wannan ba yake duk wanda ka kira ya ci abinci ka ciyar da shi shan ruwa, wallahi ka yi ne maka.
Gaskiya ne.
Ba tashin hankali mutanen Madina su ga yadda suke ƴaƴan suke fito da su maza ma suna makala mutane ka zo gun mahaifinsa ka sha ruwa. Tsoro suke ji kar a kira sallah ga abincin in mutum ya ga ba a zuwa kan sufuran da suke da kama yin biyu wa Allah.
Allahu.
Amma kuma ko duk cewa wannan da kake gani ba mutane ne ba gwamnati ba ce.
Sorry.
Kai ne kowa zai kake rage a baka. Kai ba ka ba kowa. To mutane ba kada kai ne kuɗi ba sai mai kuɗi kai tilawa ya tilawa amma ya fito ya ce da abinci.
Ya fi kyau.
Wallahi in ka ɓoye kuɗi kai ta tilawa ba ruwan Allah da tilawa.
Rai.
Haka yi ya kawo bayani abubuwan da yana na tsaya ne amma kada ka zo ka tilawa ka sauke kuɗi da mutane suna yunwa ba abin da za su ci.
Ko kana da kuɗi.
Kana zuwa kai kuma wa mutane kullum sai a kai wani waya ana zakka dole sai ta bayani ta mai calculator wai sai uku ake ba alheri ya sai zakka. Akwai wani haƙƙi da dukiya wani bayan zakka mutane su dinga sanin wannan.
Ciwon zakka.
Yanzu akwai wanda wallahi daga zakka shi gwamnati ya gama ba ruwansa da kowa. Tun da shi nan da ake duk kullum kwana yunwa da makota yadda sai ka yi zakka ka ba da wata shekara mutuwa za su.
No.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani wanda zai kwana a ƙoshe makwabcin sai kwana da yunwa.
Yawa.
To za ka amfani haɗuwa a masallaci da Uwantaka ka dinga lura da yanayin mutane, kana ganin mai rauni ka taimake shi. To a yanzu akwai lokacin ya tafi, saboda haka addu'o'i kuma da wani ya tafi na shi addu'o'i da yawa muna kuskure ga kwalakwalan addu'o'i sai mu je mu nemo haɗa haɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka da ya ba mu addu'o'i. A je al'alƙi min jawabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ɗaya kan karɓa miliyan. Ka je ka kai kar ka ɓata lokacin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mai buɗe baki idan ya azumi yana da addu'a karɓaɓɓiya lokacin da ya zo buɗe baki. Riki addu'a ba ma ka lokaci za a yi ba za a yi sallah ba ka sai ka yi awa ɗaya kan addu'a ka ce Allahumma atina fid dunya hasanatan inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal a ji a yi wannan addu'o'in abin da ka sani da baka sani ba Allah zai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kowa iya addu'a. Shi yasa ya ce Allahumma inni as'aluka min kulli khairin khaza'inuhu bi yadika wa a'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu bi yadika. Yanzu wannan an ce ka rubuta an ka yi ka kai yayin wannan fuska dama Allah yana da komai. Wa min shay'in illa inda la khaza'inu. Wato ka ƙara da aya. Allah ya ta da mu, Allah ya mana afuwa, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Malamin mu Allah ya saka masa da kai dukkan yan uwa. Allah ya sa mu aiki da abin da malaman suke ta ƙoƙarin suke gaya mana. Allah ya sa mu zama lafiya. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sarkin malamai, Allah ya saka da kai. Kalmar da yake ta ƙarshe kamar ka ce fiqhul awlawiyat, kamar yadda malam suka ga wani littafi fiqhul awlawiyat. Allah ya saka mu malamin Malam Ja'far.
Amin.
Malam Ja'far akwai wani masallaci, yana daga cikin iyayen masallacin. Saboda haka Ramadan ya kusa, Malam Ja'far ya wucewa a motarsa, wanda shugiyar motar tasa. Kuma kamar yadda aka sani da biyar malam yana sha'awar ya tuka kansa da kansa, ba ka sai Malam Ja'far yake so a tuka shi. Saboda haka ya wucewa ya tara an ajiye duwan duwan da robobi na fenti, sai ku ya samu wuri ya kwake, sai yake tambayar ke cewa wane ne zai fentin nan? Aka ce Alhaji wane ne. Malam sai aka kira masa Alhaji wane, ya ce za a shiga Ramadan, na ga za ka yi fenti. Ya ce masallaci da kaga ya ɗan yi datti, ya kamata a yi masa fenti. Ya ce to idan kai fenti kuma Ramadan ya shigo za ka wajen cewa zan san ne a masallaci? Ya ce a gaskiya dai iya fentin nan. Ya ce to fentin nan a bai da shi kasuwa, kuɗin fentin a karɓo sa a sai kayan abinci. Ya ce iya wannan fentin ga babban fenti a cikin mutane, kaga wa yake ta wannan. Allah ya saka da A gurguje mana akwai tambayoyi, amma kafin tambaya akwai sanarwa guda ɗaya.
Amin.
Wani ɗan uwa ya tambayi cewar tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci yaushe za a fara. Insha Allah ɗaya ga watan Ramadan kamar yadda aka saba, in Allah ya yarda kwamiti na tafsiri na wannan masallaci sai riga sun gama shirye shirye kuma Allah ya yarda za a fara. A malamin tambaya na farko yake tambaya akan cewa kamar shi yana cikin wata damuwa ne, akwai cin ɗinsu na abokanai da suke duk masu wadata ne. To kuma idan Ramadan ya zo suna ɗan taimaka mutane wuri-wuri. To saboda haka sai wasu daga cikin abokanai suka ce dalili saboda wannan yanayin da ake ciki, wannan Ramadan ɗin zai zo, wato fureja ta masu ƙaramin ƙarfi za ta yi masu wadata yawa. Saboda haka wasu a cikin abokanansu sun yanke shawarar su tafi umara, wasu sun yanke shawarar su tafi Abuja. Ya ce a cikin tim ɗin nasu da yanzu biyu aka bari. To ɗayan daga ciki yana shawarar shi ma ko ya tafi umara ko Abuja. To shi kuma tsoron da yake ji, shi wanda ya rubuta wannan tambayar ya san waɗancan mabuƙatan da suke zuwa wurin abokanansa da nasa, to duk za su taho wurinsa kuma ya san ba zai iya ɗauka ba. To shi ne ke tunanin ya zauna a Kano ko ya tafi Umara ko ya tafi Abuja. Wannan tafiya ce da yake a zan
A ba kuma na tuna ɗauke wani a wannan an samu.
na tura ko
To gaskiya shawarar da nake bashi, kar ya tafi Abuja, kar ya tafi Umara, ya tsaya ya yi iya abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Matsalar shine idan ka tafi Umara za ka iya zamowa kayi laifi in dai akwai waɗancan mabuƙatan da za ka iya wa baka yi musu ba ka gudu ka tafi Umara. Kuma umaran nan lada za ka tafi nemowa, ga kuma ladan a gida. Ban ce kar a je umara dan a taimaki talakawa ba, amma a haɗa biyu in biyun za su haɗu. In kwa biyun ba za su haɗu ba, umarar in ba ta farilla ba ce, Ma'ana ta farko kenan, kaga kenan ta nafila ce, in ta biyu ce ko ta uku ko sama da haka, to taimakon talakawan nan gaskiya ya fi ta lada. Idan kwa ka gudu Abuja, to a can Abuja kai ba umara ka je ba, kuma can ba talakawa, to kaga asara biyu kai. Lokacin da kake hana wani fa, ko a karin magana Bahaushe me ya ce? Hana wani hana kai, yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Ubangiji ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ubangiji ya ce abin mamaki, wai ku ɗin nan ne ake cewa da ku ku taimaki ƴan uwanku, amma kuke noƙewa kuke rowa. To wanda ya rowa ya sani kansa yawa. Shi Allah mawadaci ne, ku ku ne mabukata. Duk yadda kake jin kana da wadata, kana da buƙata a wajen Allah. Bukatar ma da kake da ita a wajen Allah ta fi ta wacce ƴan uwanka suke da ita a wajenka. To shi ko ka'idar Allah, yi min ne in maka. In ka yi masa tasa to zai maka taka. Auhu bi ahdi ufi bi ahdikum fadhkuruni azkurkum. To da ka gaskiya bana baka shawarar ka guji ƴan uwanka. Kuma abin da zai daɗa nuna maka hakan cewa asara ce da komawa baya, ka kaddara kai ne talaka, za ka so a taimake ka. To dan me lokacin da kuma wani yake talakan, kai kuma Allah ya baka abin taimakon, kace ruwa ka taimake shi? Amma dai kar ka yi abin da ba za ka iya ba, yi abin da za ka iya. Ka zauna ma tare da su kana rarrashin su ko kana sa wasu su yi musu, shi ma alheri ne. Domin qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Sannan wa tabassumuka fi wajhi akika sadaqa, da ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka ba gudan ƴan uwanmu ya kamata mu yi ba irin wannan lokaci, bari rarrashin su kuma muna yi musu abin da muke iyawa. Allah ya sa mu dace.
Ba da lada.
Allah ya saka da alheri. A tambaya ta gaba, ɗaya tambaya ce, ɗaya kuma addu'a, zan haɗe su gaba ɗaya. Ɗaya na magana akan cewar mafi akasari nisan da yanayi ya zo za a yi azumi cikin zafi, kuma kamar yadda wannan yanayin ya nuna cewa wataƙila za a yi azumin cikin zafi, to wasu mutanen za ga inda suka zama ba su yi aiki sun mita azumin nan wahala, ni da ba dan ma Allah ne ce ya azumin nan ba, sun ta mita. To sai ki tunanin wannan mitar, malam, babu komai ko a'a akwai wani abu? Shi kuma na ƙarshe yana maganar yana cikin damuwa ƙwarai da gaske, kuma yana neman malam ya sa insha Allah.
To na farko, nuna raki a lokacin da mutum yake bautawa Allah da jin kunci alama ce ta rashin imani, cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. Kamar yadda kuma yin ibada kana jin daɗi shi kuma alama ce daga cikin alamomin imani, da rashin jin gajiyawa da ƙosawa. Allah zai aibata munafukai sai ya aibata su da waccan: wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Ba sa zuwa sallah sai da nauyin jiki da kasala, ba sa ciyarwa sai ba sa so, sai dan dole suke fitarwa su bayar. Wannan ɗabi'a ce ta ne ta munafurci. A wata aya ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa da ibadar Allah ake samun hutun zuciya. Shi yasa annabi duk lokacin da abubuwa suka yi masa ca, tension yayi yawa, fureja ta yawa, sallah yake yi. Da yayi sallah sai tension ya ragu, sai fureja ta tafi. Shi yasa yakan ce da Bilalu, arihna biha ya Bilal. Bilalu, kira mana ita ta ba mu hutu. Mu fa muna cewa ne bari mu sallah mu huta, shi fa annabi yana shiga sallah ne ya huta. To da ka mu yi ƙoƙari mu kwaikwaya, mu ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a mai kyau, mu koya wa zuciyarmu jin daɗi in muna bautawa Allah. Tabbas in ana tsayuwa za ka gaji, amma gajiyar ba ita take sa kuma ka tsani abin ba. In ana azumi za ka gaji, amma gajiyar ba kuma ita take sa ka rinka furta kalamai na rashin ladabi ga Allah ba. Yanzu in mutum ya zo aka yi sallar minti kaza ya rinka tsaki, amma da wani ofis zai je a yi masa sani, in kwana zai yi wuni zai tsaya. In wata harkar duniya ce baya gajiya da ita. Kaga wannan alama ce ta tambaya game da imaninka. Kuma yadda ka koya wa kanka can haƙurin fa, haka nan ma ake so ka koya wa kanka haƙurin. Ai duk koya ake yi.
Yadda idan kake murna idan ka samu wani abun duniya, to haka ake so ka koya wa kanka kuka kuma in kana bautawa Allah. Sahabbai ko koya wa kansu kuka suke. Ibn Kathir ya kawo asar na Sayyidina Umar da Allah ya ambaci annabawa a suratu Maryam tun daga wa fil kitabi Ibrahim har ya kai ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina, sai ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. In an karanta musu ayoyin Allah sukan faɗi su kuka. Sayyidina Umar ya ce to sai mun ƙaƙaro kuka ko yaya ne a nan wajen dan mu koyi da annabawa. To haka ake so. Amma kada mu yarda shaidan ya rinka wasa da hankalinmu, ya rinka haƙurƙurtar da mu akan abubuwan da na banza ne, amma akan abubuwan da su ne in muka yi haƙuri za mu samu riba, za mu samu aljanna, za mu samu kaza kaza, nan kuma ya sa mu gaza haƙuri. Wannan alama ce gaskiya ta asara da taɓewa. Ya ɗan uwa, ko kana jin kishirwa yanzu da ka fito kana mita kishirwa kishirwa, wa kake gaya wa? Me zai maka in ya ji? Ma'ana yanzu Allah ya ɗora maka kishirwa ba za ka iya ba, Allah da ya baka damar ka ci ka sha a wata 11, kuma ya baka abincin ya baka abin sha, amma kawai dan ya ce maka a wata ɗaya iya wuni kaɗai karkaci karkasha, wanda wannan karkaci karkashan alheri ne a gare ka. In Allah ya sa ka azumi ka ƙi ka yi, likita zai sa ka ci gaba da ci. Idan wata cutar ta kama ka kaje asibiti, likita zai sa ma ka'ida, karka ci kaza, karka ci kaza, kuma daga lokaci kaza ka daina cin abinci, kuma dole ka bi. Kuma likitan nan wani arni ne wallahi, kuma sai ka bi shi. To amma ka ƙi ka bi Allah ka ga inda in ka bi za ka samu lada kuma ka samu lafiya. Can ka in ka bi tayu ka samu lafiyar ba dole ba ne, amma lada babu. To da haka ya kamata lalle mu wa kanmu da kanmu faɗa, mu gane cewa Allah madaukakin sarki ba a mu'amalantarsa da haka. Kuma daman ya gaya mana innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illa musallin. Ma'ana wannan alama ce ta nuna sallarka akwai matsala. In sallah tana yiwuwa dan musiba ta musiba, ba a jin ka kana cari da surutu, cari da surutun da zai sa ka taɓo fushin Allah. Amma rashin cikar sallah da gibi da ake samu a sallah shi yasa ɗabi'ar raki take baibaye ɗan adam, kullum kuka, kullum wayyo, kullum kaza, kullum kaza. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Addu'a ta ƙarshe ban masa addu'a ba ko?
Ɗauki bai addu'a.
To mai addu'a ta ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya biya maka dukkanin buƙatunka na alkhairi, ya yaye maka dukkanin damuwoyinka da mu ma baki ɗaya. Allah muna roƙonka dukkan wani alkhairi da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya roƙe ka, na kusa ko na nesa, babba ko ƙarami, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah muna neman tsarinka daga dukkanin wani sharri wanda annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya nemi tsarinka daga shi, na kusa ko na nesa, babba ko ƙarami, wanda muka sani da ma wanda mu sani ba. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alheri.
Ina jin an gaba komai.
Allah subhanahu wa ta'ala yadda ma ya zo ya shayar da mu ya karanta mana a wannan masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala karanta wa malam. Allah ƙara kulawa da malam, Allah shige masa gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama tare da shi. Ɗan uwa waɗanda suka yi ta faɗi tashi wajen tabbatar wannan al'amari daga ɗaliban malam da 'yan social media, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Ɗan kwamiti na wannan masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Ƙarƙashin shi jagorancin Alhaji Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya kora hannayensa. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye mana mutuncin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye mana imanin mu. Daga kusa da ƙarshe zan nemi ɗan jawabi na godiya takaitacce daga bakin na'ibi na wannan masallaci, Malam Nura Umar Tukuntawa, wanda a madadin kwamiti gaba ɗaya da kuma mazauna wannan gida mai albarka gaba ɗaya, malam zai gabatar mana da jawabin godiya. Malam Nura, da tafaddal mashkur.
Wato kawai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Tare da girmamawa, kusan ba ne kamata mu yi jawabin godiya ba, amma dai Allah ya yi za faɗa abin da na sa faɗa inda za mu da shi Shek Malawa. Sunan shi Sheikh Malam Abubakar Tukuntawa. Gaskiya da Tukuntawa ne ko ina da wannan. Ɓace mana shi aka kawai. Amma asalin shi Tukuntawa ce. In mutum shi Tukuntawa ne. Kuma har yanzu akwai abin da ya kafa mana a Tukuntawa na 2002. Muka zama mutum da shi a masallaci da fara a masallacin Malam Mutu. Don aka samu tafiya ta malaman Islamiyoyi. Malam yana da har yanzu matafiya ta tafiya. Kuma tsarin da ka ɗora ka har yanzu aka shi a yi tafiya. Na ga alhamdulillah malam Tukuntawa ne. Kuma insha Allah za mu kwato ka. A ne gama kwata ba a nan gama yayi ka can din ne kuma insha Allah ka ko kuma mu zo mu ɗora inda ka tsaya a Tukuntawa. Allah ya saka mana alheri, Allah ya saka lafiya. Kuma ina godiya sunan kwamiti na wannan masallaci da ɗan kasuwa da suke wannan kowa, Allah ya saka mana alheri, Allah ya wani zaman lafiya a yi da kasuwancin a wannan waje. Sannan shi ma da wani yanci addu'a kan lafiya da kuma dukkan da muke wannan waje yi mashi addu'a bayan kuma gidajenmu, Allah ya inganta lafiyarsa, ya ba shi nisan rayuwa da alheri, domin yana cikin falala da daraja da Allah yake wa al'umma ya ba su matasan malamai. Ni'ima ta Allah ke da ba al'umma ya ba su. In Allah ya ga dama sai ta kawo wanda sun kai shekara 60 70, wanda sun yi shekara ɗaya biyu sun tafi. Amma sai Allah ya ba matasa, annabi ya ce tuna wasa bakuna malam ina da har yanzu zai kai 50 ba. Kaga akwai shawar da ya Allah ya ina fata ku da kai 80 90 Allah ya da mutum na da idansa da lafiyarsa da hankalin Allah ya da na ga biyo ma na da bayan kuma gidajen Allah ya ba shi lafiya shi dukkan jama'a da da suke wannan karantarwa din. Imam nasu ne Imam na masallaci, Allah ya ba da alheri. Bisa ɗawainiyar shi yake a sharakokin tafiyoyin masallatan da suke ƙarƙashin shi kusan masallatai guda biyar ne yanzu yake jagorantar sa, yake jagorantar sa. Kuma alhamdulillah kowane masallaci yana tsara masa karatuka da komai kuma tafiya bisa yadda aka tsara. Alhamdulillah shi ma na san shi ma yana ganin bai kai 50 ba. Shi ma Allah ya shi san kwana ya sa haka shi rayuwa da za shi yi kenan. Allah ya ba mu lafiya da lafiya. Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kai. Wannan wayo malamin da ya ce malam ka Tukuntawa ne. To ni ma farko wannan zan ce malam ɗan ƙofar Nasarawa ne. Tunda kuma malam ɗan ƙofar Nasarawa ne, to kaga ya zama ɗan ƙofar Nasarawa ne. Allah ya saka malam da kai. A ƙarshe zan nemi shi na ifi na biyu. Malam Yahaya shi kuma sai karanta mana masu Qur'ani, sai ya rufe mana zaman namu da karatun Qur'ani.
Yaushe za su zo?
Malam Yahaya fa fadil mashhur karatu Qur'ani.
To, ga da ba su cire ba, ba a gama ba, shi isa ya ci shi ya cire.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
A ya riga ya cire ta. Ba aikin ku ba ne, shi ma ba aikin ku ba ne. Ya ba a gama ba. Ni ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.